حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. درسي 24 a karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah. A yanzu mun shiga daren 12 na watan Rajab, hijira tana da shekara 1444, daidai da nawa ne ma? Bakwai ne ko nawa? A biyu ga watan biyu, miladiya tana da shekara 2023. Muna cikin babul azan, babin da yake bayani kan hukunce-hukunce na kiran sallah. Za mu tashi kan hadisin Abdullahi Ibnu Umar da Aisha radiyallahu anhum. Mali cewa ibn Umara wa Aisha radiyallahu anhum, an karɓo daga Aisha da kuma Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhum, kala, su biyu suka ce, anhum ɗin nan su uku kenan, da Abdullahi da baban shi sai Aisha. Kala, su biyu din, Aisha da Abdullahi bin Umar, suka ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa inna Bilalan yu'adhdhinu bilailin, shi Bilal yana kiran sallah ne da dare. Fakulu wa shrabu, idan kuna so ku yi azumi, ku ci ku sha, hatta yunadiya Ibnu Ummi Maktumin, sai Ibnu Ummi Maktum ya yi kiran sallah. Me ma'anar wannan magana? Bilal shi ke kiran sallah na farko, sannan shi kuma Abdullahi Ibn Ummi Maktum sai ya kiran sallah na biyu. To kaga kiran sallah na farko bai hana mai azumi ci da sha. Da haka da an ji Bilal ya yi kira, sai a ci gaba da cin abinci ga wanda yake buƙata, ko a ci gaba da sha ga wanda yake buƙata, har zuwa lokacin da Ibn Ummi Maktumin za ya kira. To daga nan hadisin ya ƙare. Sai ya ce wa kana rajulan a'ma, shi Abdullahi Ibn Ummi Maktum ya kasance rajulan a'ma, mutum ne wanda yake makahu. La yunadi hatta yuqala la, baya kiran sallah sai an ce mishi asbahta asbahta, kawayi gari kawayi gari, alfijiri ya bullo, alfijiri ya bullo. Malice muttafaqun alai, Bukhari da Muslim sun yi ittifaqin rawaito wannan hadisin. Yace wa fi akhirihi, amma a ƙarshen hadisin akwai idrajun, akwai idraji. Me idraji? Shine marwaici daga cikin marwaita yayi wata magana da idan ka ji ta za ka yi tsammanin tana cikin hadisin, amma ba ta ciki, ko dai a farkon hadisi ko a tsakiyar hadisin ko a ƙarshe. Misali da Abu Hurairah yake cewa asbighul wudu'a fa inna Abal Qasim qala wailul lil aqabi minan nar. Abu Hurairah ya zo yake cewa asbighul wudu, ku cika arwalla, wailul lil aqabi minan nar, bona ya tabbata ga diga-digai na wuta. Kaga in ka ji wannan asbighul wudu wailul lil aqabi, zaka ɗauka cewa duka hadisin ne, amma a wata riwayar sai ya bayyana ƙarara cewa kalmar asbighul wudu'a a wannan hadisin maganar Abu Hurairah ce. Dan ya zo a wata riwaya ce asbighul wudu'a fa inna Abal Qasim qala wailul lil aqabi minan nar. To wannan sai zamanto mai mudraj. Haka misalin abin da Imam Zuhuri yayi a hadisin Aisha da ke Sahih Bukhari a kitabu Badi'il Wahyi, da yake cewa annabi ya kasance yakan je garu Hira. Aisha take cewa annabi yakan je garu Hira yayi ibada, ya tahannasu. Sai az-Zuhri ya ce wa tahannusu ta'abbud. To kaga idan baka sani zaka ɗauka cewa tahannusu ta'abbud daddai cikin hadisin ne. To haka nan ƙarshe la inna Bilalan yu'adhdhinu bilailin fakulu washrabu hatta yunadiya Ibnu Ummi Maktumin.
Nan ne ƙarshen hadisin. Wa kana rajulan a'ma la yunadi hatta yuqala lahu asbahta asbahta. Wannan shine idrajin. Me yake sa marwaci ya idraji? Sabubban suna da yawa, wani lokaci tafsiri, wani lokaci bayani. In aka koma ma karatun da muka yi na mustalahul hadith, za a yi wannan bayani a mustalahul hadith na Ibn Uthaymin. Yana daga cikin wuraren da al-mudraj ya wuce gare mu. Haka a karatun Baiquniya, wal mudrajatu fil hadith ma atat min ba'd alfadhir ruwati ittasalat. Mala ya ce wa an Ibn Umara. Kamin haka, wannan hadisin akwai ababe da ke cikin shi na fiqh. Ta ɓangaren azumi, yana nuna cewa da kiran sallah na biyu, kiran sallah na biyu shi ke haramta ma mai azumi ya ci ko ya sha. Da haka abin da ake samu a application da ake samu na waya, na internet da sauransu, ko takaddun da ake rabawa wanda suke nuna lokutayyan sallah, wani lokaci za ga an sa waqtul imsak, lokacin riƙe baki, wanda da wannan lokacin ya yi ka riƙe baki kuma alfijiri bai hito ba. Za ka kame alfijiri da minti 5 ko minti 10 ko 15, sai a ce ma waqtul imsak. Wannan biɗa ce, ba ta da su. Abin da ke haramta ma mai azumi cin abinci kadai ko shan abin sha shine da alfijiri ya ɓullo. Amma kamin alfijiri ya ɓullo, babu wani umarni na shari'a ta ce ka riƙe bakinka. Kuma wannan biɗa ta imsaki da dace, tunda sai Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah duk sun yi raddinta. Sannan kuma wannan hadisin yana nuna mana cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana da ladanai guda biyu, kamar yadda bayani gabata a baya. A masallacin Madina, Annabi alaihi salatu wassalam yana da Bilal, yana da Ibnu Ummi Maktum. To a wannan hadisin sai aka tantance muna, in aka so kiran sallar asuba, Ibnu Ummi Maktum, Bilalu na farko. Wanda koko ya gabata gare mu ma a baya, zancen as-salatu khairun minan nawm, wanda a hadisi na biyu a babun adhan da ya ce zada Ahmadu fi akhirihi qissata qawli Bilal fi adhan al-fajr as-salatu khairun minan nawm. To in ka ɗauko wancan hadisi na Imam Ahmad da wannan hadisi da yake gaban mu a Bukhari da Muslim, hadisin da ke Musnadul Imam Ahmad ya nuna cewa Bilal a kiran sallah shi ke yin as-salatu khairun minan nawm. Hadisi ne sahihi. Wannan hadisi kuma da yake Bukhari da Muslim sai nuna cewa masu kiran sallan guda biyu ne, da Bilal da Ibnu Ummi Maktum. Shi Bilalu shi ke kiran sallah na farko, shi kuma Ibnu Ummi Maktum shi ke kira na biyu. In ka haɗa hadisan, yaushe ake as-salatu khairu minan nawm kenan? A kiran sallah na farko. Karatun ya hito? Abinda zai ƙara tabbatar ma da ka kalli ma'anar as-salatu khairun minan nawm, idan an yi kiran sallah na farko, an riga an tada ka daga kwana, ko lokacin ake tayar da kai, a lokacin ne ya kamata a ce ma as-salatu khairun minan nawm, sama da ai kiran sallah na farko an tayar da kai kana holke a ce ma as-salatu khairun minan nawm, daman baka kwana. An fahimci wannan? To haka in ka ɗauki hadisin da ke cikin Sunan na Imamun Nasa'i, wannan shi ma nafsin abin da yake tabbatarwa, zahirin shi abin da yake nunawa cewa as-salatu khairun minan nawm ana yin ta ne a kira na farko. Amma galibi yanzu bi ake? A na biyu ake. To masu yin na biyu ɗin nan sun ginu ne akan waɗansu maganganu na malamai, ba cewa aka yi babu maganar ba, amma dai mai rauni ce. To yanzu sai aka ƙara samun wani mai wani rudani, shine idan aka samu waɗansu suna yi a na farko, waɗansu suna yi na biyu, to sai al'umma ta ce su sun rikice. To me ya sirrin wannan rikicin? Sai mutum ya ce daman in yana azumi, in an yi as-salatu khairun minan naumi, to an ce ka daina cin abinci. To wannan babu shi a karatu, mu ne muka dora mu kanmu kawai cewa in an yi as-salatu khairun minan nawm, to an hana ka cin abinci. Kuma sai muka ɗauka gini kan magana da ke cewa as-salatu khairun minan nawm da ana yin ta a kira na biyu, to shi kenan. Abinda shari'a take lura da shi wajen hana Mai kiran mai azumi ya ci abinci ko ya sha, abinda shari'a ke lura da shi shine bullowa alfijiri na biyu. Idan wannan alfijiri na biyu ya bullo, to a lokacin ake yin kiran sallah, kiran sallah na biyu kenan. Da haka ba ka'ida ba ne cewa kai za ka rinka aiki ne da as-salatu khairun minan nawm in kaji ba a ci. Sannan ma akwai wani hatsarin da ba wannan ba. Kaga ayi ma as-salatu khairun minan nawm a kira na farko ka zauna baka ci komai ba, yana da sauƙi sama da kuskuren da ake yi a cikin yin as-salatu khairun minan nawm a kira na biyu a lokacin da ba lokacin ba. Misali, akwai wanda za ga akwai masallatai yanda bayan alfijir ya bullo da minti 15 lokacin suke kiran sallah, sai mutum ya ta ci, ya ta ci, ya ta ci. Wani lokacin ma an fara kiran sallah ya ce mai komin mai komin kamin ladan ya gama. Duk ba wannan ba ne ma'auni, duk ba wannan ba ne ma'auni. To kun ga wannan zai ƙara mayar da mu ga maganar mu ta baya cewa ladan ho dole sai ka san lokaci. Yanzu idan kuka duba, ku yi la'akari da wannan cikin azumi sosai, za ga kiran sallah na biyu din ma ba lokaci ɗaya ake yin shi ba, kowane masallaci da nashi. Wannan zai iya yi baya wani, akwai lokutan yanda wallahi wani ɗan wuraren ma an fara sallah kake shin wani yana as-salatu khairu minan nawm. To kaga in ka ce kiran sallan ne ma'auninka, zaka shiga rudani. Da haka abin da ya yi maka sauƙi shine kai ƙoƙari kai da kanka ka san lokaci. Idan sanin lokacin ya gagare ka, babu laihi kai aiki da waɗannan bayanai na zamani da ake huddowa. Akwai cibiyoyi na ilimi wanda suke hiddo lokutayya na sallah wanda an san su, sanannu ne, amintattu ne, yardaddu ne, ka rinka aiki da su, ka rinka aiki da su. In ba haka lokaci sai a shiga matsala. To bayan wannan, yana daga cikin matsalolin da wannan hadisin zai karantar da mu cewa ba laihi makaho yana iya kiran sallah. Makaho yana iya kiran sallah. Baya daga cikin sharuɗan mai kiran sallah a ce dole sai yana da ido biyu. A makaho ma yana yi. To sai dai in makaho ne, ya zai yi ya san lokacin kira yayi? To shine sai mu ce ai cewa ya hatta yuqala lahu asbahta asbahta. Idan makaho ne, sai mutane su duba mishi lokaci ya, sai a ce wani lokaci ya, sai ya kira. To ko kana da ido biyu, idan baka san lokaci ba, to sai ka tambayi wanda ya sani. Kamar ladan ne, ya iya kiran sallah amma bai iya tantance lokutayya ba, to sai ya dogara ga bayanin wanda ya san lokaci. Idan ya gaya mai, sannan sai ya kira. Wa ibn Umar radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi dan Umar, anna Bilalan azzana qabla al-fajr. Wata rana aka samu Bilal radiyallahu anhu yayi kiran sallah kamin alfijiri. Fa amarahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi alaihi salatu wassalam yayi mai umurni an yarji'a, cewa ya koma, fa yunadi, ya kiran sallah, ala, cewa ku saurara, innal abda nama, wannan bawan Allah kwana ya ɗauke shi. Rawahu Abu Dawud wa da'afahu. Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi, ya ce hadisi ne wanda yake mai rauni. Ma'anar wannan shine yayi kiran sallah lokacin da ya kamata ya kira bai yi ba. Kamar yanzu misali, kiran sallah na farko, lokacin da ya kamata ya yi shi bai yi shi ba, ya yi shi kamin lokacin da ya kamata a yi shi. Ko kiran sallah na biyu ne, in asuba ne, lokacin da ya kamata a yi shi bai yi ba. Ko misali azhar ne, mutum ya ɓace. Wannan yana faruwa wani lokaci, ladan ya taso 11 na rana, ya yi tsammanin azahar ta yi, sai ya kira. Bayan ya yi kira, sai a ce mai ai lokaci bai ba. Wannan ya saba faruwa, ko nan ya taɓa faruwa gare mu. 11 muka shi ladan na kira, ko 11:30 ne, ko na abu makamanci haka, 12 ba ta mai ba. To wannan wani lokaci mutum yakan tashi daga barci, abubuwa su ɗan rikice mai, ko ya dogara ga agogon shi, agogon ya ɗan rikice ko sauransu. To irin wannan abinda wannan hadisin ke nunawa, in an yi kiran sallah kamin lokacin kiran yayi, to ana iya maimaita wannan kira ne. Sai dai al-Imam Abu Dawud ya ce wannan hadisi ne wanda yake da'ifi ne, duk da wasu malamai suna cewa hadisi ne hasan, kamar Sheikh Al-Albani cikin Sahih Sunan Abi Dawud. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu annahu qala, Abu Sa'id al-Khudri yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa idza sami'tumun nidaa, idan kun ji kiran sallah, Faqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin, sai ku faɗi kwatankwacin irin abin da mai kiran sallah yake faɗa. Kiran sallah akwai sunnoni guda biyar tare da shi. Na daga cikin sunnoni abin da wannan hadisin yake karantarwa, cewa duk lokacin da ka ji kiran sallah, to faqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin, irin abin da ka ji ladan na faɗa shi kake faɗa. Yace wa lil Bukhari an Muawiyata radiyallahu anhu mithluhu. Bukhari ya rawaito kwatankwacin irin wannan hadisi daga Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu. Wa li Muslimin an Umara, Muslim ya rawaito daga Umar Ibn al-Khattab fi fadlil qawli, game da bayanin falalar mutum ya faɗi ma ya ƙulul mu'adhdhin, kwatankwacin irin abin da ladan ke gayi, kalimatan kalima, kalma bayan kalma, amma siwa alhayyalataini, banda hay'ala guda biyu, hayya ala salati da hayya ala falahi, waɗannan guda biyu in ladan ya gaye su kai ba su zaka gayi ba. Fa ya ƙulu, sai mutum ya ce la haula wala quwwata illa billahi. To abu na farko, wannan hadisan suna nuna cewa duk abin da ladan ya gayi a kira shine zaka gayi, in banda hayya ala sala da hayya ala fala. In dai sunna zaka yi, to wannan zaka yi. Amma ladan ya ce ashhadu an la ilaha illallah, kan ka ce wahdahu la sharika lahu, to ba wanda ya saka. In ya ce la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, wannan duk ba wanda ya saka. Musulunci bai son iyawa. Abinda aka ce ka yi, ka yi, wanda ba a saka ba ka sha baki kai shiru. In ka zo lahira an tambaye ka, ka ce Allah, wanda annabi ya ce in yi na yi, me yasa ban yi wancan? Saboda ba a sani ba, shikenan. Ba inda za ka samu tuguma kan wannan gobe kiyama, a ce ka tsaya inda annabi ya tsaya, a ce an tugume ka, babu tuguma, saboda inda ya ce ka tsaya nan ka tsaya. Amma in ka ƙara, wa ya saka? Sai wani ce to wahdahu la sharika lahu din ne ba ta da kyau. Ba ce akai ba ta da kyau ba, inda ka yi ta ne ba wurin ta ba. Yanzu karatun Qur'ani yana da kyau ko bai da kyau? To sai a ganka da izo 60 kai zaman tahiya cikin makewaya kana ta karatu, ka ce nan wane nan ba wurin ce Qur'anin ne ba da kyau. To shi ne irin falsafa, irin filosofi din mutanen mu masu yin bid'a kenan. In ka ce mishi nan da ka ce kaza ba haka ake gai, sai ce a to kaza din ne bai da kyau. Yanzu a sallama misali, so da yawa zaka ji mutum yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kalmar ta'alan nan babu ta hadisi ingantacce. To in ka ce ma mutum a annabi ya yi bayanin sallama alaihi salatu wassalam a hadisin da ke Sunan Abi Dawud, ya ce in ka ce assalamu alaikum lada 10, wa rahmatullahi an ƙara 10, wa barakatuhu an ƙara 10, 30. To ta'alar in ka ta shi za a baka? Sai ce to ya amma tana da kyau. Ba ce kalmar ba ta da kyau, kalmar ita tana da kyau, amma inda ka sa ta nassi bai ce ka saka ta ba. An fahimci wannan? Haka a iƙama, a iƙama ladan yana iƙama, abin da yake gayi daban, abin da mutane ke gayi daban. Allahu akbar, Allahu akbar, sai kowa ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, sai a ce wahdahu la sharika lahu. Ashhadu anna Muhammadar rasulullah, sai a ce sallallahu alaihi. Ba wanda ya saka wannan, ba wanda ya saka wannan. Ba haka mutane suke yi ba. Mutum haggwaninta kuma hatta su ladanan yanzu akwai wanda in ya zo kiran sallah kullum sai ya gyara murya. To kaga shi ma yanzu ya san wata sunna kenan. Bid'a da sannu ne ake fara ta. Kullum ka saka ko da ba a shaƙe kake ba, ka sha ruwan sanyi murya ka ta dan mutu, ka gyara murya ba laifi ba ne. Amma ya zamanto al'ada kullum in za ka yi kira sai ka yi gyaran murya, to wannan ƙari ne a kira. An fahimci wannan? Ko misali kullum sai ka busa fus fus mikro da a san za ka fara. Wanda wannan ƙwararrun harkar lasbika ma cewa suke in kana busa mikro ɗin ma yana da wata illa da yake kamai. Kaga ka haɗa muna bala'i biyu, ga bid'a, ga lalata muna sautin mikro. Da ka kunna, akwai lokacin da ka kunna ka san lahiyar shi lau. In ka yi ne don ka san akwai lahiya ko wannan wani abu ne daban, amma ya zama to al'ada ce ba a kira sai an busa. To daga nan ake shigo da ababe. Ko ka ji mutum ya fara astaghfirullah astaghfirullah kahin iqama ko kira. To waye ce kai istighfari ko waye ce kai isti'aza? A'udhu billahi minash shaitanir rajim, Allahu akbar, waye saka?
Inda ake isti'aza shine wurin da shari'a ta ce kai, kamar wajen karatun Qur'ani. Amma bayan da annabi ce aka zo za a yi kiran sallah a yi isti'aza ta kwana, bayan da aka yi wannan, kawai ka zo kai kiran sallar ka. To sannan kuma ɗoriya akan wannan, idan mutum ya bi ladan ɗin, in ka zo wajen hayya ala sala da hayya ala fala, dan sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Kaga yanzu nan ba za ka ga abin da ya gai ba, saboda shari'a ta ce me? Kada ka gai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Me ma'anar la haula wala quwwata illa billah? La haula, babu wata dubara, wala quwwa, babu wani ƙarfi ko iko, illa billahi, sai a wajen Allah, sai da Allah. Wato lokacin da ladan ya ce hayya ala sala, ku zo zuwa ga kiran sallah, kamar kana ga nuna cewa kai a iyakacin kanka baka da iko ko dubara, sai in Allah ya baka samu iya karɓar wannan. Dan za ga mutane da yawa za su kiran sallah ma ba su iya karɓa, saboda samun iko ko dubaran zuwa ɗin. Wannan taufiki ne da Allah yake baiwa bayan shi. To sannan kuma haka yana daga cikin abin da yake da alaka da kiran sallah, da wani ladani ne kamata ka yi aiki? Tun da lokaci zaka ji kiran sallah suna da yawa. Shi dai annabi ya ce ka gayi abin da ka ji mai kira na gayi. Da haka don ka ji kiran sallah, in dai ba abun ya maka yawa ba, kawai ka bi ladani. An fahimci wannan? Amma in kiran sallah ne a waya, kamar mutum wani ne ya sa a appel ɗin shi, mun ga cewa wannan kuskure ne, ba a ɗora kiran sallah kan appel, saboda kiran sallah ibada ce. Ibada kun ba a maida ta kayan da kamar ka maida ta wani kayan kiɗa ko kamar kayan wani abin da zai rinka sanar da kai bukatunka na yau da kullum. A babin ibada daban ne. To sai wani ya sa a wayar shi ana kira, to kaga me, ba za ka ce za ka bi waya ba. Ko a gidan rediyo ko talbijin, wanda in lokacin kiran sallah ya yi za ga sun sa kiran sallah, wannan duk ba abin su, saboda ba ɗan adam ba ne ke kiran sallah. Kamar sujudu tilawa ne, in kana sauraron wani na karatu a radiyo ko da karta memoir ko sauransu, ya zo sujudu tilawa ai ba za ka yi ba. Shi da aka tambaye Sheikh Fauzan, aka ce wai ana sujudu tilawa idan mutum na sauraron rediyo? Ce in rediyon yayi sujada, to kai ma sai kai. Ce idan sajada al-musajjal, ce fasjud. In rediyo yayi sujada, to kai ma sai kai, saboda wannan ba su da hukuncin da ake baiwa dan adam. Tayyib, wannan sunna ta farko kenan. To meye ma hukuncin bin ladan din? Hukuncin bin ladan din sunna ne, ba wajibi ba ne. Me ma'anar ba wajibi ba ne? In baka bi kiran sallar ba, za ka yi hasarar tarin ladar da ake samu ne, amma ba za a ce kana da zunubi ba. Me yasa muka ce sunna ne duk da annabi ya ce faqulu, umurni yayi alayhi salatu wassalam? Shine aikin sahabbai ya zo a asar ingantattu cewa an saba a ga sahabbai ana kiran sallah ranar Juma'a, wani daga cikinsu ko kuma sahabbai suna hira tsakaninsu da sauransu. Da wannan yasa malamai suka ce sahabbai ba su fahimci cewa wannan umarnin umarni ne ba na wajibi. To ana da kiran sallah, abin da za ka yi shine mai kai ma annabi salati alaihi salatu wassalam. Yana daga cikin wuraren da aka shar'anta yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan in ka ida za ka yi Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasila wal fadila, wanda wannan malam zai kawo ta a gaba. Yana daga cikin ababen da ake yi. Sannan kuma za mu zo mu ji a hadisi na gaba, a lokacin kiran sallah, tsakanin kiran nan da iqama wani lokaci ne na musamman wanda in kai addu'a Allah bai watsi da ita, Allah yana karɓa. Wa an Usman ibn Abi al-As radiyallahu anhu annahu qala, an karbo daga Usman ibn Abi al-As, ɗaya daga cikin sahabbai wanda annabi ya naɗa shi jagoran at-Ta'if, Abdullahi Usman ibn Abi al-As al-Thaqafi, annahu qala, ya ce ya Rasulullah, ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ij'alni imama qaumi, ya ce manzo Allah ka naɗa ni shugaban mutane na. Faqala, sai annabi ya ce anta imamuhum, kai ne shugaban su, mun naɗa ka. Amma in ka zo limanci, waqtadi bi ad'afihim, ka lura da mafi rauninsu. Wato in ka zo a matsayinka na liman, idan mutum 100 ke sallah bayanka, 99, ɗari ba ɗaya kenan, dukkansu matasa ne masu ƙwari, sai ya zamanto akwai dattijo guda mai rauni, Ko misali akwai marar lahiya guda, to da shi ake lisahi, ba da waɗancan 100 ba ɗaya ɗin ba. Sai kai karatu gwargwadon abin da shi ɗin zai iya. To an ce 100% duk masu ƙwari ne, to sai ka yi abin da ya sauka gare ku. An fahimci wannan? Shi yasa Annabi ya ce waqtadi bi ad'afihim. Wannan yana daga cikin hikimomin Annabi alaihi salatu wasallam a jagoranci. Kullum mai rauni yake cewa a duba. Yanzu ko a jan ƙasa ne, in dai kana son mulkin kai yayi kyau, to ka dubi talakawa masu rauni, mi suka yi buƙata. Ko da wani nauyi aka zo za a ɗora ma al'umma, sai a bincika wai abin da an ɗora shi talaka zai wahala ko ba zai wahala ba. In talaka zai wahala, to sai a ce an hwasa, saboda shi ɗin ne mai rauni, da shi ake lisai. Amma duk dokar da za a ɗora a ce talaka shi zai wahala, mai kuɗi ya ji daɗi, to nan babu ƙwarewa a jagoranci. An fahimci wannan? Babu ƙwarewa a jagoranci. Kullum mai rauni a cikin al'umma shi aka yi tausaya ma. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasalam za ku ga yadda yake jama maza hankali su tausaya ma matansu, hadisan sun yi yawa sama da yadda ake masu matan umarni, saboda su ake jaye da su. Kai da kake ja da wanda kake ja, wahi buƙatar wasiya? Kai da kake jagoran ka yi buƙatar wasiya, saboda galibi mai rauni shi za a kama shi a karya, ba za a shi ko ina ba. Yanzu misali, idan wani mai ƙwari ta ɓangaren kuɗi ko ta ɓangaren mulki ya ga wani ɗan ƙaramin talaka ya murƙushe shi dan ne mai haƙƙi, ba inda zai shi, ba inda magana ko ina ba za ta shi ba. Ƙarshen ta ko ya je ya kai ƙara, shi da kanshi ma yana jin kunyar kai ƙara. Ce ƙarshen ta za a ta ce min je dawo, je dawo, je dawo, je, sai ya gaji ya bari. To amma shi mai kuɗin ko mai mulkin, in ya san a tsarin ƙasar in aka taɓa mai rauni to lamarin zai juye, mai rauni zai koma mai ƙarfi, mai ƙarfi ya koma mai rauni, to ba zai gangancin taɓa shi ba. To Afirka wannan ke dinga wahalar da mu. Ita Afirka, kai da a ƙasa kai ne ke cin kwakwa, wanda yake sama sai ya murza ka. In ka juyo ka sai ce tukun me aka yi? Ba haka ake mutane ba. Mutum zai danne ma haƙinka, in ka kawo sai ce ma me aka yi, me aka yi, sai ka ce a ba komai, a wuce. Barin ba ku wani misali. Shekaru da yawa da suka wuce, yana kai kusan shekara 7 ko 8 a nan garin, kamin a gina wannan gidan raye-rayen, ai hanya haka mutane ke ratsa, ko yadda ta nan suke ratsowa. To muna tahe, wani mai kabu-kabu yana gabana, porteur ne, police, shi ya hito ya yanke mai priorité din shi, ya yanke gaban shi, shi ne ke kan babban titi, shi kuma ya hito a lungu. Sai dan kabu-kabun ya ci birki, ni ina bayan shi. Da ya ci birki, sai shi dan sandan da ya ga ya tsaya, sai shi ma ya ci birki, sai ya ce mishi mine ne? Ya ce mishi a ba komai. Sai shi a ba komai. To kaga yanzu nan miye gwada mishi? Shi ya san da in civil ne irin shi ba zai mai wannan rashin kunyar ba. Mutum yana ta ka yanke mai hanya, kuma ka juya ka ce mishi har mine ne? Wato ko yana da magana ko babu? In akwai magana ke ne ya ƙara ga ƙarshen ta abinci, ko a ce to daman baka da takardu, daman baka cika ka'ida ka, to ya ɓanɓaro ma kanshi. Shi yasa shi ma da yake mai hikima ne, mai wayo, sai ce a ba komai, in an zo lahira a tantance kenan. To duk lokacin da ba a tausaya ma talaka, wallahi zaman ƙasa ba zai yi daɗi. Don waɗansu talakawan idan suka kubce ba su yin abin da shari'a ta yi umarni. An fahimta? Akwai wanda inda aka zalunce shi to ba ruwan shi da shari'a. To daɗin lamarin, so da yawa al'ummar mu za ko fitina ta taso, idan malamai suka kwantar da hankali, aka yi wa'azi, aka yi kaza, aka yi kaza, sai ga mutane sun yi sanyi. Ko da an zalunci mutum ne, sai ga yayi sanyi. To wannan bai baka damar ka ci gaba da zaluntar wanda kake zalunta, saboda idan na an bashi haƙuri ya zauna, to ya an zo lahira akwai magana. Idan wallahi akwai kulle-kullen da sai an zo lahira ake kwance su. A nan kuma duk wani matsayin da ke gare ka nan duniya, a lokacin baka da shi. Su Fir'auna ma ɓuya suke, balle kai. To kaga ku ai ka shiga uku. Annabi ya ce waqtadi bi ad'afihim, kai kwaikwayo da mafi rauni daga cikin su. Wattakhidh mu'adhdhinan, sannan ka riƙi mu'adhdhinan, mai kiran sallah, wanda la ya'khudhu ala adhanihi ajran, wanda bai karɓan sakamako akan kiran sallar shi. Wato wannan yana daga cikin shawarwarin da Annabi ya ba Usman Ibn Abil As cewa ladanin da zaka ɗauka ya zamanto ladanin da baya karɓan albashi. Na haka na ji kuna dariya. Wato wannan shine mai al'akmal al'afdal, mafi kamala. Duk abin da yake ibada ne, mafi kamala kar ka limanci ne, ladanci ne, karantar da ƙur'ani ne, duka kai fi sabilillahi. Al'akmalu aka ce, amma an ka ce a ba kuɗi ba a ce ka ci haram. Saboda mai lokacin aikinka ya yi tsantsar ikhlasi, a lokacin kai da kanka in kana yi ka yi samun ƙwarin gwiwar yi saboda Allah, sama da a ce ana baka kuɗaɗe. To kuma wani bambanci na biyu, a da idan kana liman ko kana ladan ko kana malami mai karantarwa, baka buƙatar ka karɓi kuɗi a hannun mutane, saboda a baitul mali kana da me? Kana da albashi. A tsarin gwamnatin musulunci, duk mutanen da suke tsayuwa da bukatun al'umma, malamai, limammai, alƙalai, jami'an tsaro da sauran, duka a baitul mali ake biyan su. Ladan ma a baitul mali ake biyan shi. To kaga bai buƙatar sai wani ya bashi me, bai buƙatar sai wani ya bashi kuɗi. To amma a tsarin da ake tahe a yanzu, ba duk ƙasa ce zaka samu ba a ce a gwamnatance ladan na da albashi, ko a gwamnatance liman na da albashi, ko a gwamnatance masu karantar da yara ko masu karantar da al'umma addini suna da albashi. Ba duk ƙasashe ke yin wannan ba. To ya ka ce to shikenan gwamnati ba za ta yi musu albashi ba, ɗaya. Su kuma mun hana su je kasuwa, biyu. Kuma mun ce kar ku biya su. Tahiyya za ta yi? Ba za ta yi ba. Wallahi ba za ta yi ba. Saboda me? Za a wayi gari yana limancin in ba ku yi an duk sallah sai an yi kabli da ba'i. Saboda duk ɗan adam ɗin da ɓangaren cin shi da shan shi hankalin shi bai kwanta ba, to ba abin da zai tsinanawa. Shi yasa da kun ga limamin kuna yawan kabli da ba'adi, to wallahi ku bincika, a bincika. Haka malaman 'ya'yanku, mutane yau sai dai wanda Allah ya tsare. Za ga malami ne za a samu matashi ne da ƙarfin shi, yana iya shiga kasuwa yadda kowa yake shiga, yana iya zuwa aikin gwamnati yadda kowa yake, amma sai ya ba da lokacin shi ce ya zauna zai karantar da yara. Sai a ce duk wata dala 100, ku kasa min dala 100 kwana 30 ko sati 4, dala 100. Dala nawa ke dinga sati? 25 biyar watakila ko sati ɗaya. Dala 25 biyar a sati. Amma sai malami ya tara yara 300, da kira samu 100 da ke iya biya. Ni kuma a jarrabawa da na jarraba rayuwarmu ta nan ƙasar, duk wanda bai da albashin jikka 150 to wahala yake a ƙasar nan. Duk wanda bai samun jikka 150 ga wata, to sai ka isko maneji ne yake, sai ka isko shi lokaci sai ya haɗa da bashi sannan ya biyan 150 ɗin, wai dama dama ce. To cikin 300, 100 ba su biya ba. To kaddara 200 suka biya ba, nawa aka samu? Jika 100. Jika 100 ya biya, yana da mata, yadda kake kai buhun hatsi gidanka, buhun shinkafa, karton maka, kaza ka, kuɗin wuta, kuɗin ruwa, duka yana biya. Wanda wannan ya daga cikin sirrukan da yasa kuke gani so da yawa makarantu ba su shima. Sai ga wani malami ya zo ya fara makaranta, shekara ɗaya biyu sai ga makaranta ta mutu, can an fara ta mutu, can an fara ta mutu. Sai a rinka tambaya, wai me yasa makarantu suna mutuwa? Ba a nan ga biyan malamai, shi ne amsar kawai, ba a nan ga biya. To haka ko a babin da'awa, duk malamin da kaga darussan shi na da yawa, to wallahi bai da yunwa. Duk wanda ya san in ya gama karatun asuba babu kuɗin kari gidan shi, za a zo karatun azahar babu abincin rana, za a zo karatun magariba gidan shi ba a tukunya, to ba za a yi karatun ba. Kamar yadda na taba gaya muku a nan a wani karatu da muka yi na Nasa'i cikin karatun asuba, cewa akwai da yawa daga cikin ɗalibai a yau abin da yasa suka kasa zauna su karantar, abincinsu ne ga gare su. An fahimci wannan? To kenan wannan kaga yana buƙatar me? Yana buƙatar muraja'a. In dai mun ɗaura mutum muka ce kada kai komai sai karantarwa, wa'azi, huɗu ba, bayani, to lalle a tabbatar da baya da yunwa. In yana da yunwa ko lamarin ba zai yiwu ba. To in kuma aka ce kowa ya shiga kasuwa, Rayuwa ba za ta yi haka ba. Yanzu da yawan ku in sun je kasuwa daga ƙarhe 8, nawa suke saukowa? Ha? Mafi yawan ku 'yan kasuwa ne, ba za ku yi bayani. Ha? Mu aje 6 na yamma. To kaddara malam ya je tun 8 ya sauko 6. Kuna son bayan magariba a yi darasi. Yaushe zai iya yin darasi amma ba zai tsara shi ba. Wani lokaci karatun da mutum zai yi a nan a minti 30 ko awa guda, in zai yi karatu ne na musamman zai iya yi awa 2 yana shirya shi. Buɗe wancan littafi, karanta, karanta can, ɗobo can, duba can, gyara can, kai haka za ka ci awa guda, awa 2. Wani lokaci in ka lura da mafi yawan mutanen da ke gabanka ba manya-manyan ɗaliban ilimi ba ne, minti 30, minti 40. Duk wani an sanya ya san preparation ta karantarwa. To malami in dai yana hawan mimbari ba preparation ɗin, to kwaɓi zai yawa. An fahimci wannan? To ya sabko kai tsaye ba a shirya darasi, an hau darasi haka, ga gajiya. Wani lokaci yana zuwa gida kwana, shi sai a waye gari ba a karatu kai. Shi yasa Layth ibn Sa'ad da ya fahimci wannan, malami ne kuma ɗan kasuwa. To sai aka waye gari su Imamu Malik sai ya hana zuwa kasuwa. Da yake shi yana da kuɗi sai ya rinka ba su duk lokaci akwai kuɗin da yake tura musu. Ya ce tun da ku kun riga kun zauna kuna karantarwa, ku bar zuwa kasuwa, kawai ku zauna ku karantar, mu za mu ciyar da ku. To kaga shi da yake malami ne ya san miye ma'anar malami ya zauna ya karantar. Amma in tsantsar ɗan kasuwa ne, to sai ka samu ɗan kasuwa da sai ga, a to ni za a yi ma wayo, in yi ta ba da kuɗi na, shi gane yake wai wayo ne, wayo ne ake mishi ma Allah. To ka gani in yaro 300 ne, wani lokaci sai mutum ya ce to shi ka 150 kenan. Shi aza yake duk yaran da ke zuwan nan biya suke. Yanzu kana so ka ɗauki misali ga Alkanawi na yan gama isha'i ku tambaye shi yaro 100 nawa gare shi, 100 nawa ke biya, za ka sha mamaki. Ba dan da Allah ya mai ni'ima tela ne ba ko da yanzu ya bar garin ko ya canza unguwa. Waɗansu malaman haka ne, sai ga mutum bashi ya mai yawa, ya zauna wannan unguwar an bi shi kuɗin gidaje sai ya tashi. A ce malam ya biya bai biya ba wata ɗaya wata biyu, sai a ce duba an yahe hita yanzu gidan ake so, sai ya koma wani gidan. In yi wata biyu ku can ma a kore shi, ƙarshen ta nan ya ci bashin buhun shinkafa ya kasa biya can. To sai a waye gari ba duk kwana yake iya shiga ba. Kuma muna gehe muna ɓaci mu ce malam bai biyan bashi, alhali haƙoƙin karantar da 'ya'yanmu da suna nan a wuya mu ba mu ganin su, sai dai shi nashi laihin shine laihi. Malai ce akhrajahu al-khamsa, malaman nan biyar sun rawaito shi, wa hasanahu Tirmidhi, Tirmidhi ya kyautata wannan hadisi, ya ce hadisi ne hasan. Wa an Malik ibn al-Huwairith radiyallahu anhu annahu qala, ya ce qala lana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya ce annabi alaihi salatu wassalam yana cewa idza hadarat as-salatu falyu'adhdhin lakum ahadukum. Akwai wata matsalar take da alaka da hadisin da ya wuce, ij'alni imama qaumi. Kaga nan ya nemi me? Jagoranci. A karatun Nasa'i da muka yi, ai waɗansu mutane biyu, Abu Musa al-Ash'ari ya raka sun zo wajen annabi alaihi salatu wassalam. Sai Abu Musa bai san ba menene zai kai, sun ce dai raka mu wajen annabi alaihi salatu wassalam. Da aka zo suka ce ma annabi ka naɗa mu shugabanci yadda ka ba wani da wani. Sai ya ce mu ba mu ba da shugabanci ga wanda ya roƙe shi. To nan kuma ga Usmanu ya tambaye shi kuma ya bashi. Shi ne malamai suka ce babu cin karo tsakanin lamurran. Wanda ya zo nema annabi yakan auna halin shi. Idan ya zamanto wata maslaha alaihi salatu wassalam, wata maslaha annabi ya hango da ci gaba da kuma ya yarda da adalcin mutumin da nagartar shi, to sai ya ce mai me? Sai ya ce mai an baka. Idan wani wanda ba shi ba ya zo, ko da ya yarda da adalcin shi, ya yarda da nagartar shi, don sahabbai dukkan su adilai ne, to in yana ji mai tsoron kada jagorancin ya mai mummunan tasiri sai ya hana shi. Shi yasa Abu Zarra ne kowa daga cikin sahabbai annabi yake ce kar ka yarda da shugabanci ko mutum biyu, kar ka zama shugaba. Saboda me? Shugabanci abu ne mai wahala. A ka'idar shugabanci fa, ma'anar zama shugaban mutane shine zaman musu mai hidima. Kamar kai ne an ɗora ma nauyin ka duba mi suke so, me ba su, mi ke cutar da su, sai ka abin nan. Mu kuma kaga yanzu in mutum ya samu shugabanci shi yake mai ya yi kowa, alhali nauyi ne aka ɗora ma. Annabi ya ce abu ne wanda mutane suna son shi alaihi salatu wassalam, amma galibi gobe kiyama sai kai nadama.
Gobe kiyama shugabanci sai kai nadama. To mu kuma yanzu aka yi mutum posta ma har barka ake zuwa a yi mai, ya samu wurin cin kuɗi, ya samu wurin hada-hada. Kuma za ka ga abun ban haushin da ke nuna maka mutanenmu har yanzu akwai jahilci. Mutum gwamnati za ta ɗauka tana ma albashi a kuɗin ƙasa, kuma talakan da ɗan aikin shi ne kai mishi walaƙaici. Yanzu kai misali likita ne ko kai a porter ne, sai ka ga talaka kana ɗaga mai hanci, da kuɗin shi ne ake biyan ka. Yanzu misali idan porter ne, me ma'anar zama porter? Ma'anar shi biyu ne: za ka tsare jinin mutane da dukiyoyinsu, kai ɗan aikin shi ne, dalilin shi ake ma biya. To amma sai ga wani lokaci wanda bai waye ba daga cikin porter in ya haɗu da civil kamar ya haɗu da ɗan ta'adda, alhali ga ɗan ta'adda can a daji ya baro bai matsuwa inda ke, amma kai da ɗan ƙaramin alhaki gaban shi sai ga yana son ya yi ma ya mummuke kai huce. To wannan rashin wayewa ne. Haka likita, a cikin kuɗin ƙasa ake maka albashi, ana kula da kai, ana baka albashi. Talakan nan da ko daga ƙarshen duniya ya zo, to wajibi ne ka mutunta shi. Amma za ka da an ga mutum alamu wani ba gidaje ne, bai waye ba, irin kakanninmu ne ko iyayenmu ko danginmu sun hito daga ƙauye, sai ana ta musu walaƙaici, wai saboda mai ya ga ba wayayyu ba ne. To kuma mutum zai yi maka walaƙaici daga baya in ya gano kai wani ne, to kuma sai ga nan take ya canza. Ai wai wallahi ban ai ban gane. To me ma'anar wannan? Ma'ana sai ka san mutum kake mutunta shi? Wannan ba ka'ida bace, ba ka'ida bace wannan. Malik ibn al-Huwairith sai yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa idza hadaratis sala, idan lokacin sallah yayi, falyu'adhdhil lakum ahadukum, ɗayan ku ya muku kiran sallah. Wannan sai nuna shar'antuwar kiran sallah. Wannan hadisi yana da kissa. Malik ibn al-Huwairith matashi ne da su su matasa suka yi tawaga suka zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam. Da suka zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam suka yi kwanaki suna karatu. Annabi sai ga alamun sun yi kewa, suna son su koma gida. Ya ce musu, to yadda za a yi, ku zo ku koma gida. Annabi alaihi salatu wassalam sai ce musu, amma idan kun koma, ɗaya daga cikin ku ya zan liman, kuma in lokacin sallah yayi, ɗaya daga cikin ku ya zamanto mai yin kiran sallah. Da wannan malamai suka ce samun kiran sallah cikin gari wajibi ne. Da za a zauna a ce gudan gari ba mai kiran sallah, to dukkan musulman garin za su afka ma zunubi. Kai yana daga cikin ma alamomin da ake tantance garin musulunci da garin kahirci shine jin kiran sallah. Annabi alaihi salatu wasalam in an zo za a yaƙi gari sai ya ce a saurara, idan an ji kiran sallah kada a yaƙe su, saboda jin kiran sallah a gari alama ce da ke nuna cewa musulunci ya bayyana a cikin gari. Wa an Jabir radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an karɓo daga Jabir ibn Abdullah, Jabir yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam, qala li Bilal, ya ga mu Bilal cewa idza azanta, idan ka zo kana kiran sallah, fatarassal, to kai a hankali a hankali, kada kai gaugawa. Wa idza aqamta, amma idan wajen iqama ne, fahdur, to nan kai gaugawa. Amma waj'al baina adhanika wa iqamatika, ka saka tsakanin kiran sallarka da iqamarka miqdara ma yafrugu al-akilu min aklihi, gwargwadon abin da mai cin abinci zai iya ci ya gama. Yace al-hadith rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi, wa da'afahu, Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne wanda yake mai rauni. Ma'ana cewa ka'ida ce in za a yi kiran sallah sannu sannu za a yi, iqama kuma za a yi gaugawa. Wannan hadisin da ya zo da wannan bai inganta ba. Haka cewa a samu tsakanin kiran sallah da iqama gwargwadon abin da mutum zai ci abinci ya gama, hadisin bai inganta ba. Amma sunna ta tabbata cewa tsakanin kiran sallah da iqama ana sa lokaci. An fahimci wannan? Ba da an yi kiran sallah ba kai tsaye a wuce, ko da magariba ce, kowace sallah, dukkan salloli asuli haka ya kamata. Da an yi kiran sallah dan ba da lokaci kaɗan, minti 5 a 15 ne, a gwargwadon dai yanayin al'adar da mutane za su iya samun damar halarta. Tunda miye ma'anar ai kiran sallah? Wanda yake wala Allah hankalin shi bai kawo ba, an sanar da shi cewa lokaci yayi, to ta yi lokacin baya da arwalla, to kaga yana buƙatar yayi arwalla ko ya shiga makewaya ya kimtsa ya arwalla ya zo, to sai a ba da tazara. Sai dai magariba ba a tsawaitar da ita ƙwarai kamar saura.
Saboda ita magariba lokacin ta matsace ne. Idan mun ce musa minti 20 misali a magariba ko minti 15 misali, lokaci zai iya tafiya. Amma duk da haka, ko da magariba ce ba kai, ko da dan a yi me ake kira addu'o'i wanda ake yi tsakanin kiran sallah da iqama, ya kamata a yi a sa tazara. An fahimta? Da haka wannan anshandaman ɗin da ake samu, wannan kuskure ya ci karo da sunna da kuma abin da malaman musulunci suka gudana kai. Lokaci ya ƙure, a ya kamata mu kwana. Wallahu ta'ala a'la